الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب babi kenan ma ya fa'alu man sallama min raka'atayn sahiyan, abin da wato wanda ya sallama daga raka'a biyu yana mai rakanuwa zai yi. A qala Ubaydullah ibn Yahya haddathani Yahya an Malikin, Yahya zan tani ga imami, an Ayyuba bin Abi Tamima as-Sakhtiyani, daga Ayyuba dan Abi Tamima as-Sakhtiyani, an Muhammad bin Sirin, daga Muhammad dan Sirina, an Abi Huraira, daga sayyidina Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sarafa bi nisnataini, yayi sallama daga raka'a biyu, fa qala lahu Zulyadain, sai Zulyadain yake cewa da shi: a qasuratu salatu am nasita ya Rasulullah? Ya Rasulullahi, wannan sallah ta takaitu ne ko kuwa ka manta ne? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa: a sadaqa Zulyadaini, shin Zulyadain yayi gaskiya akan abin da ya faɗa? Fa qala nasu na'am, mutane suka ce ƙwarai ko ya Rasulullahi. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, fa salla raka'atayn ukhrayni, sai ya salla raka'a biyu wasu daban, summa sallama, sannan ya sallama, summa kabbara, sannan ya kabbara, fa sajada, ya sujjada, misla sujudihi, irin sujjadarsa, aw adwala, ko da ta farko tsayi, summa rafa, sannan ya dago, summa kabbara, sannan ya kabbara, fasajada, ya sujada, misla sujudi, misalin sujadarsa, aw adwala, ko ma sama da haka a wajen tsayi, sun marafa, sannan ya dago. Wa dasani an Malikin, yantar ni ga imami, an Dawud ibn al-Husayn, daga Dawud ibn Husaini, an Abi Sufyana, daga Abi Sufyan maula ibn Abi Ahmad, shine barar dan Abi Ahmada, annahu qala, cewa shi ya ce: sami'tu Abu Hurairata, na ji Abu Huraira ya kula yana cewa sallar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatul asr, to tarar manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallar la'asar, fa sallama fi raka'atayn, sai ya sallama a raka'a biyu, fa qama Zulyadaini, sai Zulyadaini sai tashi, fa qala, sai ce: a qasuratu salatu ya Rasulullahi am nasita? Ya Rasulullahi, sallan ta takaitu ne ko ka manta? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu sai ke cewa: kullu zalika lam yakun, duk wannan bai kasance ba. Fa qala, sai ce: kad kana ba'du zalika ya Rasulullah, lalle ɗaya daga cikin wannan ya faru ya ma'aikin Allah. Fa qabala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nasi, sai manzo Allah ya fuskanto wajen mutane, fa qala, sai ya ce: a sadaqa Zulyadaini, shin Zulyadaini yayi gaskiya? Fa qalu na'am, suka ce ƙwarai ku ya Rasulullah. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tashi, fa atamma ma baqi min salat, sai cika abin da ya wanzu ya rage daga sallah, summa sajada, sannan ya sujada sajada ta yi sujada guda biyu, ba da taslimi, bayan sallama, wa jalisun, yana zaune. Wa dasani an Malikin, yantar ni ga imami, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi, ana Abi Bakar bin Sulaimana bin Abi Hasma, daga Abi Bakar dan Sulaiman dan Abi Hasma, kala ya ce: balagani, labari ya isan min, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a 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 taini yayi, a wato na wato yayi sallah raka'a biyu, min ihda salatayin nahari, na daga ɗayan sallolin rana, az-zuhur aw al-asr, ko dai azhar ko al-asr. Fa sallama min sanataini, sai sallama daga wato a tahiyya, daga raka'a biyun farko sai kawai sallama. Fa qala lahu zushimalaini, sai zushimalaini sai ya ce da shi: a qasuratu salatu, shin sallah ta takaitu ne ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, amna sita, ko mantawa kai? Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai cewa da shi: ma qasuratu salatu wa ma nasitu, sallah bata takaitu ba kuma ban manta ba. Fa qala zushimalaini, sai wani mutum mai suna zushimalaini ya ce: kad kana ba'd zalika ya Rasulullah, lallai ɗaya daga wannan ya kasance. Fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nasi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fuskanto wajen mutane, fa qala, sai ya ce: a sadaqa Zulyadaini, Zulyadaini yayi gaskiya? Fa qalu na'am, suka ce haka yake ya ma'aikin Allah. Fa atamma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma baqi min salati, manzo Allah ya cika abin da ya wanzu daga sallah, sun musallama, sai ya sallama. Wa haddathani an Malikin, yan tani ga imami, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi, an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib.
Wa an Abi Salamata bin Abdurrahman, da kuma Abu Salamata dan Abdurrahman ya rawaito misla zalika, misalin wannan. Qala Maliku, imami ya ce, kullu sahawin, dukkan rafkanuwa, kana nuqsanan min salati, in dai zamanto tauyewa ne a cikin sallah, fa inna sujudahu qabla salami, wannan sujudarsa kafin sallama za a yi. Wa kullu sahawin, dukkan rafkanuwa da ta zamanto kana ziyaratan fi salati, ya zamanto ƙari ne a cikin sallah, fa inna sujudahu ba'da salami, to sujudarsa bayan sallama za a yi. Alhamdulillah. To a yau karatunmu kamar mun shiga cikin babin rafkanuwa, alhalin ba mu shiga ba, kawai dai dan kwankwasa ƙofa ce, amma babin na sahawu yana nan zuwa. An gane shi a nan, tunda a karatunmu na ba, idan ba a manta ba, an yi maganar ma ya fa'alu marrafa a rasahu qabla imami, wanda ya dago kansa kafin liman ya dago ya zai yi. An gane? To kamar nan wajen ba wai sahu ake magana ba, a'a, irin yadda aka ce ya mutum zai yi bayan ya dago kansa kafin liman ya dago, to nan ma ya za ka yi bayan ka yi sallama daga raka'a biyu. An gane? Yawwa, kawai raka sallah raka'a huɗu za ka yi, sai ka raka'a biyu, sai ka sallama, to ya za ka yi? Shi kenan bari kawai in sake wata tunda wannan ta ɓaci. Sai aka ce a ita ma akwai gyara yadda za a yi. To wannan babi na sahau ana ji ko? Da mun ce wato an kwankwasa ƙofa ne. To karatun yana nan zuwa, kuma mu shirya masa jama'a, domin babu shakka ƙwaryar fiƙihu a cikin abin da ya shafi sallah shine sahau. Da yawa ana yin sallah wato ba a gane sahun nan yadda ya kamata ba. Ba dan Allah ya yi mana gyaɗar dogo, ana ji ko? Na cewar shi akwai wani abu da ake kiransa wato mura'atul khilafi. Mura'atul khilafi a cikin wani fanni na usulul fiqh shi ya taimake mu. In ba dan haka ba, sallolinmu da yawa da duk sun ɓaci. A mahallin da za ka yi ƙabali ƙabali kai ba'adi. An fahimta ko? Yawwa, ka san mu Hausawa wai har da wani abu, wai ƙauli da ba'adi. Ƙauli da ba'adi, ai ba'adi ba kishiyarsa ne ƙauli ba, kishiyarsa ƙabali ne. Ko ba haka ba ne? Amma mu a Hausance wai za ce ƙauli da ba'adi, ko? Ka san irin wannan zaka taji sai dai kai ta haƙuri ko? Yawwa, ka san wani mai maganin shawara ne yana sayarwa, yana cewa maza da mata wai rijilu wan nisa'u. Na ce ai kai abin da kake faɗa kafa da mata kake cewa. Ba wai maza da mata ba, an gane ko? Shi in ma mazan ne sai da ka ce rijalan wani sa'an, ko ba haka ba? Amma an ka ce rijilu kafa kenan, wani sa'u kuma da mata ko kuma da matan, tunda an sa alif da lami a jikinsa. An gane? To shi sa aka ce ba wai ko ina duk gyara ba in ka ce kowa sai ka mai gyara, to za ka gaji ne kana ta yawo kana ta gyara. Yawwa, ko kuma kai ta professor irin professor mu, Professor Sani Hamisu ko? Wai Professor Sani Hamisu ya ji ana suna, raɗin suna ake yi. Wai san kira ya ce an ce sunan yaro Abdulrahmani. An gane? Shi san kira yana fitowa sai ce sunan yaro Abdulrahmanu, sai nunin nan sai masa rufa. Shi kuma malamin professor ba a taɓa nahawu ya shiru. Kana taɓa nahawu kamar ka taɓa tsiga jikinsa. Sai ya kira san kira ya ce zo mana. San kira da bai dame shi, shi ya san wani karatu. Kawai sai ya ce masa zo, ina za su ce ai malam mudafin ne wa mudafin ilai. Shi san kira sai to jama'a an canza suna, sunan yaro ya koma mudafin wa mudafin ilai. Shi ya ɗauka wai sunan yaro aka canja. Shi yana gyara masa, kaga sai shi sa aka ce ba ko ina kake yin gyara ba. Yau in kai gyara a wani gurin to sai ka bata al'amura. To saboda haka a wannan kenan, an gane ko? To shimfiɗa a nan jama'a, ana ji ko? Za mu ji a cikin wannan karatun. Ba a yin magana mun sani dama ko? Mun faranta a can baya mun yi karatu na hadisin nan da annabi ya cewa, wato lokacin da Allah ya saukar da hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. To nan qanitinan shine a tsaya. Da can ana sallah a zamanin manzo Allah farko farkon musulunci ana hira. Har ma an ka zo masallaci zaka yi tambaya, wai kwarko a nawa liman yayi? To in sun ma magana fa ni'ima, in ba su ma magana ba su maka ishara da hannu, an yi tabbi saura ta uku yanzu. Ya halatta kuma a lokacin ba matsala. An gane? Sai da Allah ya saukar da ita wannan aya. To shi mai ruwaya sai ke cewa to fa umirna bis sukuti wa nuhina anil kalami. Sai aka umarce mu da min shiru, aka hana mu zance. To tun daga lokacin ba magana. Annabi ya aiki wato Anas dan Malik ya tafi je biyan buƙatar sai ya dawo. Ya je ya dawo sai zai samu manzo Allah yana sallah.
Sai ce, ya Rasulullahi, na je aiken nan, ga yadda aka, ga yadda aka. To sai annabi bai ce masa komai ba. Sai ce, to ni da na san da annabi ne magana ne mata ko yana sallah, to amma yau ban san laifin dare ba. Ya koma hankalinsa a tashe, ya koma gefe yana jira annabi ya sallah ya nemi alfarma a yafe masa. Sai bayan manzo Allah ya da sallah sai masa, wani ka san Allah yana farar da abin da ya so a lokacin da ya so. Yanzu Allah ya farar da an daina magana a sallah, saboda haka ana sallah ba magana. To wannan shine sai hadarin sai samu nutsuwa cewa yanzu ba laifi iyo manzo Allah ba, Allah ne saukar da aya. To tunda an ce idan ana sallah ba magana, to yaya idan kai magana, yaya hukuncin maganar? Ana ji ko? Idan kai magana ana sallah wanda bai shafi sallah ba, walau ko da ceton rai ne, sallah ta ɓaci. Kana sallah sai gano wani ƙaton rami ko kuma wata katuwar rijiya babu murfi, an gane? Sai kawai ka gano makaho ya taho ba sanda ba ɗan jagora, gadan-gadan ya rijiyar nan, yanzu ya za a yi? Na? Sai a sallame? To, a ji a ceton rai. To wannan shine wajibi, ko da baka sallama ba, ana jigo? Sai ka yi magana. Ta yi ai kafin ka sallama ma, kada abin mummunan abin da ake gudu ya faru. Sai ka yi magana kai tsaye, amma fa sallah ka ta ɓaci. Yawwa, kaka tunanin za ka gina cikin sallah. Za ka yi magana wajibi, wujuban sai ka yi magana a wannan gurin. Saboda in baka yi magana ba, to ka taimaka a cikin kisan kai. An gane? Saboda haka dole ka yi magana, amma sallah ka ta ɓaci. To yana za mu gane ita kuma girman sallah? Kaga nan an ce in kai magana gashi ce ta rai ne, amma sallah ta ɓaci. To nan kuma da yake gyaran sallah ne, in kai magana sallah ba ta ɓaci ba, amma za mu mutum malikiya. An gane? Yawwa, an banda wasu gurare da aka ware. Yawwa, shine kamar magana ta wuce lissafi, ta wuce guda biyar, kamar da za mu karanta yanzu. To tunda an ce ma ya fa'alu man sallama min raka'atin sahiyan, yaya mutum zai yi wanda ya sallama daga raka'a biyu yana mai rafkanuwa? To dama mai lawal ya faɗa cewa wa bana in qaruba, yayi ginin sallah in ya kusanci gurin, ma'ana a gurin bai jima ba, walam ya kharju min masjidi, bai fita daga masallaci ba, to yayi ginin sallah bi ihramin sai harama, kuma walam tabdul bi tarki, ko da bai yi ba kawai shigowa cikin sallah in kai tsaye sallah ba ta ɓaci ba. An gane? Wajalasa lahu alal azhari. To a wa hadathani Yahya an Malikin, Ubaydullah din Yahya ce, Yahya dan Maliku ya zantar da ni, ya zantar da ni Yahya bin Yahya al-Lasi an Malikin, daga Imam na Maliku wanda ya sace 79, an Ayyuba bin Abi Tamim as-Sakhtiyani, daga Ayyuba dan Abi Tamima as-Sakhtiyani. Wannan malamin a wato dan Iraki ne, an gane ko? Albasari ne. Shi wannan malamin ba dan Madina ba ne ba. Ina fatan gane. Ka san Imam Maliku mafi yawan ruwayoyinsa a wajen malaman Madina ne. Shi kansa wannan malamin ‘yan ruwayoyin da Maliku ya a gurinsa gaba ɗaya ba su wuce guda shida ba. Ila ma an ce guda biyu, an fahimta ko marfu'ai. Amma dai gaba ɗayan abin da ya zo a cikin Muwaɗɗa Malik ba su wuce guda shida ba. Ila kuma su ma sun ce guda huɗu ne. To shi Ayyuba ɗan Abi Tamima as-Sakhtiyani malami ne bi ma'anar kalima. Imam Malik ya haɗa shi a Makka. Ya ce abin da ya sa na ruwaya a gurin Abu Tamima, saboda ai ana tambayar Maliku, kun san cewa akwai a wato ya sunan malamin Imam Maliku dan Urwa ɗan nan, dan Urwa ibn Zubair, ya sunansa? Akwai Urwa ibn Zubair ko? Ba yana cikin fuqaha sab'atu ba? To ai akwai ɗansa wanda malamin Imam Malik ne ko? Maliku ya yi ruwaya a gurinsa. An gane? To shi wannan wanda Maliku ya ruwaya a gurinsa, Maliku ya bar hadisansa, an fahimta? Bayan ya yi tafiya zuwa Iraki ya dawo. Saboda ne? Saboda ana cewa shi garin Iraq gari ne na wato ashabun ra'ayi, ma'abota ra'ayi da kiyasi suna yawa a cikinsa. Ma'ana ma'abota hadisai sun fi yawa a Hijaz, wato garin Imam Malik, Maka ko Madina ko wani makamancin nan wajen. Amma can ɓangaren su kuma sun fi amfani da ara, galibin Hanafawa da sauransu za mu ga suna can. Amma kuma wannan bai nuna cewa babu ara'u gaba ɗaya a Madina ba, kamar da bai nuna babu hadisi gaba ɗaya a Iraki ba. Ina fatan gani. Domin yanzu wannan Ayyuba bin Abi Tamim as-Sakhtiyani ɗin nan malamin Imam Malik ne, kuma shi da kansa wannan malamin yana tuhumar ba da fatawa da ra'ayi a wajensa.
Yace idan aka yi mata tambaya ce ban san hadisi ba, sai ce to ka ga mana ra'ayinka mana. Sai ce a ra'ayi kai ba ka da ra'ayi ba, kai ra'ayinka mana. Ce na baka ra'ayi gobe kuma ka dogara kai na. Yace kai ra'ayinka, ma'ana yana da kyamar wa ra'ayi. An fahimta? Ibada fatawa da kiyasi ko ibada fatawa da nasa ra'ayin baya wannan abun baki ɗaya. Saboda haka Abu Ayyuba bin Abi Tamima as-Sakhtiyani kenan. Shi as-Sakhtiyani ɗin nan an masa rabdi da gida uku: as-Sakhtiyani bil kasr, ko as-Sakhtiyani bin nasab, ko kuma as-Sukhtiyani. An gane ko? Duk ma'anarsa wato aikin fata yake yi, yana yin jima, yana sai da fatu da sauransu, sana'arsa kenan. Kuma gashi malamin hadisi, malamin kuma Imam Maliku. An gane? To yadda Maliku ya ruwaya a gurinsa, shi ma kuma ya ruwaya a gurin Imam Malik. Kaga wannan ruwayatul akabir kenan alal asagir, ruwayan manya daga wajen kanana. Kuma dama nan akwai ta ko wa qadara wal kibaru an suguri, ba kamar da Iraki ya faɗa, manya sun ruwaita daga wajen wanda suke kanana. An fahimta? Eh, kuma malamai suna ta buga misalansu, wani ya rawaita a wajen wani, wani ya rawaita a wajen wani. To kuma bayan nan ma akwai wata babbar ruwaya, an gane ko, wadda nadira ce, ita ce ruwayat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ruwayar da manzon Allah da kansa yayi daga wajen a wato Tamimud Dari, hadisin Jassasa. Wannan da kansa annabi ya rawaita daga wajen Tamimud Dari. Hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira mutane, aka tara mutane a cikin masallaci. Bayan an taru sai ce abin da sa na tara ku, ina so in ba ku labarin hadisin da Tamimud Dari ya zantar da ni, in ji manzon Allah ba. Hadisin Tamimud Dari ya zantar da ni, kuma sai na ga ya dace da abin da ya zo min a cikin wahayi, to shi ne nake so in zantar da ku shi. To sai ya faɗi abin da yake hadisin Jassasa ne na maganar Dujal da abin da zai zo ƙarshen zamani. Allah ka kiyaye mu, kuma Allah ya kiyaye imanin mu. To Ayyuba bin Abi Tamima as-Sakhtiyani, Imam Malik ya an tambaye shi aka ce me yasa kai ruwaya daga wurinsa, dan Basra ne, mutumin Iraki ne, ya kai ruwaya a gurinsa bayan ku an san mutane masu ra'ayi da yawa? Sai ce bari in gaya muku gaskiya, ban taɓa zantar da ku hadisi kan wani malami face Ayyuba gaba yake da shi ba. Saboda Ayyuba Sakhtiyani na yi aikin hajji sau uku, in ji Imam Malik. Yace sai na ga ina ta wato armuquhu, duk inda ya san bi shi, ina ganin yaya tsoron Allah sa, ya al'amuran sa, ya tsakaninsa da manzon Allah. Yace to duk ran da an ambaci annabi a gabansa sai fashe da kuka. Kullum da an ambaci annabi sai fashe da kuka. Yace to tunda aka yi haka shekara ta farko, shekara ta biyu, shekara ta uku, to sai na ruwaya a gurinsa. Tun daga nan na tabbatar da ba zai wa annabi ƙarya ba, sai na ruwaya a gurinsa. To shi Ayyuba as-Sakhtiyani ya rasu a shekara ta 131. Shi kuma ya rawaita an Muhammad ibn Sirin, daga Muhammad dan Sirina. Muhammad dan Sirina shekara ta 110 ya rasu, bayan rasuwar Hassan al-Basri da kwana 100. Duka a shekara suka rasu 110, amma duka wato tsakaninsu da Hassan al-Basri kwana 100 ne. Hassan al-Basri ya riga shi rasuwa da kwana 100, sannan kuma sai shi ma ya bi shi. Shi wannan malami yadda aka san Hassan al-Basri a wajen wa'azi da ambatan aljanna da ambatan wuta da ambatan al'amura, to shi kuma haka aka san shi da baiwa ta ilimin fassara mafarki. An gane? Allah ya hore masa wannan ɓangaren, domin dama shi fassarar mafarki a da za mu ji ana yawan faɗa cewar sha'i'un ne a wajen Larabawa. To amma fa akwai wanda kuma Allah yake horewa, musamman shi Hassan Muhammad dan Sirin din, Allah ya hore masa abubuwa na fassarar mafarki. Shi sa annabi yana faɗa a cikin hadisi, a shi mafarki wato a larjin da irin ne ko yana kan kafa tsuntsu, ma'ana abin ma'anarsa duk wanda ka nemi ya fassara ma, to in ya fassara maka abin nan sai ya kasance. Shi sa manzo Allah sun ke faɗa a cikin wani hadisi da Abu Dawud ya rawaito, idan kai mafarki in har sai ka matsu sai ka an fassara ma, to ka nemi wanda zai fassara maka, ko dai ka sami wanda yake mai tsoron Allah kuma mai ƙaunarka. An gane? Kar ka ɗauki fassara mafarki kai ta yaɗa ta wajen kowa, wane fassara mun, wane fassara mun. Kuma ma wani lokacin me na wajabta kai ma sai an fassara maka mafarki ne? Kawai ka gani shikenan, idan alheri ne alhamdulillah, in ka ga ba kyau abin bai ma kyau ba, to Allah ka kiyaye mu, kai addu'a, na'uzu billahi ko a'udhu billahi min sharri ma ra'aytu fi manami hadha, kai to kun nan sau uku tub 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 shikenan, ka canja gurin kwanciya.